Bola Tinubu ya sake miƙa buƙatar ciyo bashin miliyan 2.3 ga Majalisar Dokokin ƙasar. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ɗora alhakin naɗa mutane masu takardun bogi a muƙamai. Za a karɓe wa 'yan Najeriya da aka samu da laifi a waje fasfo na shekara 10. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da sake kasancewa da ku a labaran namu na yau. Yau dai muna 15 ga watan Rabiu Sani, hijira ta 1047, wanda ya daidai da 8 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Sunana Ibrahim Muhammad wanda zai karanto muku labaran. A ranar Talatan nan Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake miƙa buƙatar ga Majalisar Dokokin ƙasar ta neman su amince masa ya ciyo bashin dala miliyan 2.3. Idan har majalisar ta amince da buƙatar shugaban ƙasar ta ciyo bashi, zai zama lokaci na bakwai da gwamnatin Tinubu ke cin bashi a tsawon shekaru 2. Ƙarshen watan Yuli Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da ƙudurin shugaban ƙasar Bola Tinubu na cin bashin kuɗi sama da dala miliyan 21 domin cike gurbin kasafin kuɗin shekarar ta 2025. Gwamnatin Najeriya ta ce za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen samar da ayyukan ci gaba da kiwon lafiya, ilimi da tsaro da kuma samar da muhalli. Za a ware dala miliyan 3 domin farfaɗo da kuma gyara titin jirgin ƙasa na gabashin ƙasar. Zuwa ƙarshen watan Maris na wannan shekara ta 2025, bashin da ake bin Najeriya ya kai naira tiriliyan 149.39. Idan aka samu ƙarin naira tiriliyan 27.72, wato kashi 22.8 cikin ɗari, idan aka kwatanta da bashin da ake bin ƙasar wato a watan Disamba shekara ta 2024, in ji ofishin lura da basussukan na ƙasar. Ƙaruwar da ake samu na kuɗin bashin da ake bin ƙasar na faruwa ne dai a sanadiyar ƙarin ciyo sabbin basussuka da kuma raguwar darajar naira wajen sauke nauyin bashin da ake wato da ke kan ƙasar. A jihar Borno kuwa, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ne ya bayar da kyautar gidaje ga ma'aikatan jinya da malaman makarantu 72 a ƙaramar hukumar Mafa da ke jihar Borno a Najeriya. Cikin waɗanda suka samu kyautar sun haɗa da wata ma'aikaciyar jinya 'yar ƙabilar Igbo da ta kwashe fiye da shekaru 24 tana aiki a jihar, Mabel Ijoma Doka. Haka kuma gwamnan ya ɗauki ɗanta Anthony aiki a jami'ar Kashim Ibrahim da ke Maidugurin. Gwamnan ya miƙa gidan da kayan da ke cikinsa ga ma'aikaciyar wacce 'yar asalin jihar Anambra ce a ranar Talata, inda ya ƙara da cewa ba ta taɓa barin garin na Mafa ba ko da a lokacin da ake fuskantar hare-haren Boko Haram, inda ya nemi ta ci gaba da zama a jihar ko da bayan ta yi ritaya. Nas ɗin ta miƙa godiya ga gwamnan kan abubuwan alherin da yi mata da kuma ɗan nata. To a nan kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ɗora alhakin naɗa mutane masu takardun bogi a muƙamai. Atikun, wanda ya tsaya wa jam'iyyar adawa ta PDP takara a shugabancin ƙasa a shekara ta 2023, ya bayyana hakan ne a shafinsa na X. Atikun dai ya yi kira da cewa a yi cikakken bincike mai zaman kansa na gaskiya wanda ya ƙunshi komai kan takardun karatun duka membobin majalisar zartarwa, farawa da shi kansa shugaba Tinubu. Ya kuma zargi majalisar zartarwa da hukumar tsaro ta farin kaya DSS da alhakin naɗa masu takardun bogi a muƙamai, inda ya ce murabus ɗin ministan kimiyya da fasaha na ƙasar Uche Nnaji ya yi a ranar Talata ya ƙara nuna munin rashin sanin ya kamata ga gwamnatin Bola Tinubu. Ya yi nuni da cewa abin da ya kamata a ɗauka a matsayin abin kunya ga ƙasa, amma an ɗauke shi a matsayin ajiye aiki bisa raɗin kai, a wani yunƙuri na tsarkake wata badakala a gwamnatin da ɗabi'un bogi suka yi mata katutu. A cewarsa, bai kamata a ce an bar Uche Nnaji ba.
A cewarsa, bai kamata a ce a bar Uche Nnaji ya yi murabus a raɗin kansa ba, kamata ya yi a ce an kore shi kuma an hukunta shi kan yaudara da kuma ƙarya a kan abin da bai mallaka ba. A nan kuma za a ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da haramtawa duk wani ɗan ƙasar da aka samu da aikata laifi a ƙasashen waje yin amfani da fasfo na Najeriya na tsawon shekara 10. Majalisar ta amince da hakan ne a yayin zaman da ta yi a Abuja a ranar Talata. Sanata Abubakar Bello mai wakiltar jihar Neja ta Arewa ne ya gabatar da ƙudurin a gaban majalisar a wani ɓangare na yi wa dokar fasfo ɗin garambawul. Ƙudurin dai ya buƙaci a karɓe fasfo ɗin ne na tsawon shekaru 10 mafi ƙaranci, abin da suke ganin zai taimaka wajen sanya wa 'yan ƙasar da ke waje kuma suke aikata manyan laifuka shiga taitayinsu. 'Yan majalisar na fatan matakin zai taimaka wajen magance ɓata sunan ƙasar da wasu ke yi a ƙasashen na ƙetare. Takaitattun labaran namu kenan. A madadin kowa da kowa, ni Ibrahim Muhammad da na karanto nake cewa muni lafiya.